A nan kuna ganin jagoran juyin mulki na farko a Najeriya na ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966, Mejo Chukwuma Nzeogwu, yake bayani akan yadda suka bi da kuma salon da suka bi wajen kashe Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Kamar yadda kuke gani, yana faɗa cewar sun kwana 3 suna atisaye shi da yaransa, wanda mafi yawanci ƙananan sojoji ne 'yan ƙabilar Ibo, wato 'yan ƙabilarsa ta Ibo. Sai kuma da daddare ranar Juma'a suka afka gidan gwamnati, wato inda mazauni na Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shi da iyalansa yake. Kuma sun shiga kusufa-kusufa na gida, inda daga ƙarshe har suka gano Alhaji Ahmadu Bello shi da iyalansa da matansa. Ana ta jimami, ana ta yadda za a yi Alhaji Ahmadu Bello ya kuɓuta. Ya afka ciki, kuma matarsa, wato matar Alhaji Ahmadu Bello, ta taso domin ta kare mijinta ba tare da an cutar da shi ba. Kamar yadda shi Chukwuma Nzeogwu yake faɗa, suka sa bindiga suka harbe matar, kuma suka afka kan Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, inda ya zare bindiga da kansa shi Chukwuma Nzeogwu, kuma ya harbi Sardaunan na Sokoto, ya harbe shi har sau 3. A wata majiyar ma an ce bayan ya kashe Sardaunan sai da ya ɗaga ƙafa ya take wuyansa. To wannan shine bayanin da shi wannan takadirin soja ɗan ƙabilar Inyamurai ta Ibo yake bayyana yadda ya kashe Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello.